Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 18 ga watan Shawwal, hijirar Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Wata 9 kenan wasu na ganin cewa akwai lauje cikin naɗi game da wannan al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Saboda mutane sun yi ta aza ayoyin tambaya iri-iri, kala-kala, me aka yi? Ana zamna lahiya. Babu laihin zamne ballantana na tsaye. Ayyuka nan da can cikin birane da ƙauyuka. Sai aka ji kwatsam an ce an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, abu kamar wasa, wai sai aka ce ma ai yunƙuri ne irin na juyin mulki ƙarƙashin jagorancin babban dogarin da shugaban ƙasa wanda aka sani da suna Tchiani. Lauje cikin naɗin da da yawa suke kwaɗi daga ƙasa-ƙasa, daga ɓoye, ana cewa ba a rasa hannun tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou a game da wannan lamari. Wanda hakan ya sa shi da kanshi ya hito ya yi ɗumi, kasancewar an ci gaba da zargin shi akan cewa ya ɗauki dogon lokaci bai ce komi ba. Da yawa sun yi mamaki game da shirin nashi, sanin da aka yi mai cewa shi ɗan rajin kare tafarkin demokaradiyya ne, kuma jam'iyyar siyasar shi ce aka yi ma juyin mulki. To daga nan zargi ya fara shiga, wasu suka ce akwai hannun shi ciki. To haka aka yi ta tahiya, ana tumka ana walwalewa. Kai kwana tashi dai, abu kamar wasa, har magana ta fita daga cikin ƙasa ta koma jakadan ƙasar Faransa ma ya hito ya yi zargi kan cewa akwai hannun Isuhu Muhammadu cikin wannan al'amari. Abin da ya jayo hushin lauyoyin shi wanda suka yi barazana cewa za su shigar da ƙara a game da wannan zargi, wanda suka ƙaryata suka ce ba gaskiya ne ba. To yanzu sai gashi kwatsam, ba zato ballantana tsammani, ranar 26 jiya aka ga bayyanar wasu bayanai masu birkita ƙwalluwa cike da ban tausai waɗanda ke buƙatar aza ayoyin tambaya. Ɗaya daga cikin ɗiyan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wadda aka sani da suna Hinda, ta wallafa wani bayani a cikin wata kafar watsa labarai inda ta nuna cewa a matsayinsu na ɗiya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sun tsinci kansu a matsayin marayu, duk da cewa uwarsu da rai, ubansu da rai. Rabansu da su yi magana da ma'aifan nasu tun a wata ranar 18 ga watan Oktoban shekara ta 2023 da ta gabata. Sun tada hankalinsu sosai game da abin da suka kira halin rayuwa matsananci da uwayensu suka shiga, na ba wuta, ba ruwa, babu cikakkiyar kulawa, bali ya kama su, su yi jiya har su warke. Har an yi wani lokaci likitan da ma ke kula da su aka hana mai zuwa tsawon kwanaki. Sai bayan da muryoyi suka yi ta tashi a game da halin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum yake ciki na kuncin rayuwa. Wannan abu ya sa waɗannan yara sun yi kukan zuci, inda Hinda ta jagorance su tana mai cewa sun yi lalabe, sun yi bincike, sun yi yunƙurin su gano shi wane ne ke biye da wannan al'amari. Hinda ta ce sai daga baya suka gano cewa akwai hannun tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou a game da wannan lamari. Cikin kukan zuci ta nuna cewa ba su yi zato balantana tsammani mutumin da aka aihe su gaba ɗaya baki ɗayansu a gaban shi sun kasance abokan juna. Tare suka kafa shi jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya.
Hinda ta kwaɗi tana ƙarawa. Suna riƙe da bayanan sirri, a shirye suke su fallasa su, su gaya ma duniya gaskiyar abin da duk ya faru. Sun yi mamakin a ce aminin ubansu yana da hannu dumu-dumu wajen azabtar da wasu da babansu, har da ma ɗaya daga cikin 'yan uwansu, duk da cewa shi an sallame shi. Yayin da ubansu ya yi wata 9 bai ga hasken rana ba, a ce abokin ubansu ana kai mai ziyara sahiya da marece, yana mallake da gidajen gwamnati guda shidda, sojoji GP guda 80 suna kula da lafiyar shi. Daga cikin kalmomi masu ba da tausayi da sosa zuciya cikin kalaman Hinda shine inda ta ce tana cikin matuƙar baƙin cikin ita ma ta zan uwa, Allah albarkace ta da ƙaruwar ɗa namiji. Abun baƙin ciki, har yanzu kakannin shi ba su san kamannin wannan jariri ba. Sa'an nan Hinda ta ci gaba da bayanin cewa godiya ta musamman zuwa ga shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé, wanda ta ce fa ya gaya musu komi. Hinda ta ce har ma mutane ake tura musu wai su lallashe su, su kuma su lallashi ubansu, su ce mai yayi marabus, ya kuma yahe ma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou laihin da ya mishi, kuma ya hito ya gaya ma duniya cewa babu komi da ya shiga tsakaninsu. Abinda ya ƙara ɓata rayuwar waɗannan yara. A ce yau saboda wasu dalilai na neman biyan buƙatar kanshi, a ce shi ne kenan yana azabtar da abokin shi. Hinda ta ce suna kira da babban murya zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya da kuma dukkan ma'abuta demokaradiyya da dukkan wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam akan su dibi wannan abu da idon basira. Hinda Bazoum ta bayyana cewa da farkon hari Kalla Ankourao ne da kanshi ya yi ta gaya ma mutane cewa Isu ya sabke Bazoum. Shin shi ma Kalla Hankuraukin ya hito ya karyata wannan magana, ko kuma kaka al'amarin za ya kasancewa? Sannan kuma akwai inda yarinya ta taɓo batun wannan kurdeta da aka kafa, inda ta yi zargin cewa ai Issoufou Mahamadou ya ma naɗa ɗaya daga cikin na kusa da shi ɗan garinsu a matsayin shugaban ita wannan kotu, ba don komi ba sai don a yi amfani da wannan dama a ɗebe ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kariya, kamar yadda Issoufou Mahamadou da kanshi ya buƙata. Yin hakan za ya ba shi daman ya komo saman kujerar mulki. Shin a iya hitawa a ƙaryata ta, ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa? A ɗaya ɓangare muka jiya ga shanun talla suna faɗi suna ƙarawa, an ce Issoufou Mahamadou yana kiran mutane da ɗaiɗai da ɗaiɗai, yana ba su labarin cewa ai magana hidda kariya an riga an ƙare. Tambaya ta farko, menene matsayin CNSP game da wannan magana da Hinda Bazoum ta kwaɗi da kuma zargin da take yi ma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou? Shin in CNSP da gaske ne juyin mulki ne ta yi ma jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, wanda ta hito ta ƙalubalanci jam'iyyar da sauran abokanan ƙauyance da cewa ana cin hanci da rashawa, an yi handama da babakere, kuma sa'an nan zaman lafiya da tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar? Shin cikin shekara 2 ne kaɗai da watanni 3 kakin su yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, cikin shekaru 2 da rabi ne aka yi affaire MDN, cikin shekaru 2 da rabi ne aka yi Uranium Gate? Menene gaskiyar maganar da Hinda ta kwaɗi akan cewa da yawa daga cikin sojoji sun san da wannan magana ta Isuhu Muhammadu ya hana a saki Bazoum? Menene matsayin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isuhu Muhammadu game da waɗannan kalamai na Hinda a matsayinta na ɗiya abokin shi, ko kuma a'a, 'yan sabo da yi za su ci gaba da abin da suka saba, da zarar an faɗi magana su hito su zagi wane, su zagi wance, ganin cewa tun jiya sun rage sun fara? Me dalilin shugaban ƙasar Togo ya ce shi za a da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda, ya gaji da ajiyar Salim, don haka ya tai zuwa wajen karatun nashi? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.